Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya da yabo sun tabbata gare ka ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kana faɗi kuma faɗinka shine gaskiya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana nufin sauƙi ne gare ku, yana nufin tausayawa ne gare ku, bai nufin kunci a kanku ko gare ku tabaraka wa ta'ala. Ina gode masa, ina yabansa godiya da yabo masu yawa. Ina kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya tabaraka wa ta'ala, wanda ya sanya sauƙi da sauƙaƙewa da ɗauke ƙunci suka zamanto manya-manyan alamomin addinin Allah da kuma wato manya-manyan manufofi na addinin Allah tabaraka wa ta'ala. Yana faɗi subhanahu wa ta'ala, kuma bai sanya muku kunci ko wata wahala da tafi ƙarfinku ba a cikin wannan addini. Ina kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, abin ƙauna abin so kuma abin ƙauna mai gaskiya abin gaskatawa, wanda aka aiko shi da wato shari'a da doka wacce take wato sambal aƙida ta tauhidi ta kaɗaita Allah daga Allah Maɗaukakin sarki mai rahama da jin ƙai. Allah ka ƙara tsina da aminci ga fiyayyen talikai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salati da sallama har zuwa ranar haɗuwa don hisabi gaba ga Allah tabaraka wa ta'ala. ‘Yan wa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau. Da yardar Allah tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan wato muhimmancin ɗaukan al'amura sannu a hankali. Muhimmancin ɗaukan al'amura sannu a hankali. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu daraja, ya ku ‘yan uwa musulmi masu daraja, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku, sa'annan ku zamanto masu ji, ji wanda yake mai amfani da zai sa a yi amfani a yi aiki, kuma ku zamanto masu ɗa'a, biyayya ga Allah, biyayya wacce za ta sanya ku ku ƙasƙantar da kai ga Allah, ku bi umarninsa, kuma ku kyautata koyi ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma ku gane yan uwa musulmi, lallai lallai daga cikin manya-manyan dalilan da ke sa a ci wato nasara a rayuwa, a samu rayuwa wacce take mai albarka, rayuwa wacce take cikin annashawa da nishaɗi, to wato shine ɗaukan al'amura sannu a hankali, yin al'amura sannu a hankali, tausasawa cikin al'amura, bin al'amura daki-daki, sannu a hankali, cikin taushi da tausasawa. To a nan sai ka samu biyan bukatunka. Da kuma nisantar wato matsawa kai, matsawa kai da wahal da kai da jefa kai cikin rikici da wahala, duk wato sai an nisanci wannan. Don me? Don wato mutum ya samu amintuwa a ransa da zuciyarsa, don kuma hutun shi kansa. Don me? Don hutun shi ma kansa, don ya samu wato ya huta, ya samu hutu, don kar ya kuntata wato kansa. Don me? Don Wato ɗabi'ar ɗan adam wacce take bayyane ita ce mene? Ɗabi'arsa ita ce wato shi mutum ne wanda yake mai rauni. To don haka ake so mutum ya ɗauki al'amura sannu wato a hankali. Kuma lallai lallai kada ya zamanto shi wai dole sai ya ɗauki abu mai wahala ko ya riƙa ƙirƙiro wa kansa abubuwa masu wahala na tashin hankali masu tsanani wanda a ƙarshe kuma sai su gallabe shi. Wai shin yan uwa musulmi, musulmi ba zai ci tausayin kansa ba? Musulmi ba zai tausasa wa kansa ba? Ashe musulmi ba zai karɓi karantarwa ta Alƙur'ani ba, karantarwa ta musulunci, karantarwa ta Alƙur'ani wacce ita ce sannu a hankali, sauƙaƙawa da tausasawa kai a cikin dukkan al'amura inda mutum wato ya samu kansa, babbar manufa daga cikin manufofi na wato addinin musulunci. Wai shin yan uwa musulmi, shin musulmi baya wato baya karɓi wato shiryarwa ko shirya irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wacce aka gine ta, aka gina ta akan wannan babbar manufa na mene? Na ɗauka sannu a hankali. Masu kyau magana suka ce sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. To da Allah in aka yi da gaggawa, yanzu misali kana gani yanzu matsalar mutumin da zai yi tafiya, ko da nan tafiyar da take dai tawa ɗaya matsalar, sai ya ɗauki abun tukin yana gudu kaman yana gudun fanfalaki, kaman za a yi kaman gudun tashin kiyama. Ka gani ya je da shi motar ta wahala, shi kanshi cikinsa ya ɗori ruwa, mutane ana da ƙyar da aka kai kowa ido ya yi jajawur, ido ya yi jazir, ko yana cewa inna lillahi, Allah ne mun gode. To da wanda ya zo ya tafi a hankali ya ce, bambancin sai yana da yawa ne? Bai da yawa. Shi yasa ake so komai ka yi a hankali. Shi yasa masu hikimar magana suka ce duk wanda ya ɗiba da zafi mene bakinsa shi zai ƙone. Amma in ya ɗiba sannan hankali, yadda wancan ya ta ƙone bakin, kai ma za ka zo ka ci hankali, kuma kai ka fi nutsuwa da kuma wato kwanciyar hankali. To haka akwai babbar buƙata na tabbatar da wato yin abubuwa sannu a hankali da ɗaukansu a inda ya kamata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya agaje mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana a cikin Alƙur'ani mai girma wannan wato manufa wacce take mai girman gaske, wannan manufa wacce take muhimmiya ƙwarai, wacce take ita ce babbar manufa: tausasawa, yi sannu a hankali da ɗauke kunci da wato wahala. Da aka kai ma al'amuranka na rayuwa ake so ɗauki abin sannu a hankali. Idan addinin da aka halice ka dan shi an ce ka yi shi a sannu a hankali, to lamuranka ma na rayuwa yi a sannu a hankali, yi sannu a hankali, kar ka wani zafafa. In yau ba ka rasa wani abu, to gobe akwai irin shi ba. Duk abin da ka rasa ko baka samu, to gobe akwai irin shi, kowane irin abu ne. Kuma insha Allah ka bi sannu a hankali, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo maka wato sauƙi. Dan shi sauƙi din ma yana jawo alkhairi ne da kuma wato albarka. Allah ya taimake mu. Allah yana faɗi, Allah yana nufin sauƙi ne gare ku, ba yana nufin kunci ne gare ku ba. Yana nufin ya sauƙaƙa muku ne, ya tausasa muku, ba ya kausasa muku ko ya ƙuntata muku ko ya wahalar da ku ba. Haka Allah yake nufi ba. To a wannan abin da aka halice mu domin sa kenan addini, to lamuran ka na duniya ma haka ake so. A wani abu ne kake so, wani abu ne kake nema, a cikin iyalinka ne, maƙwabtaka ne, dangi ne, yan uwa na zumunci, harkar sana'a ce, komai bi abin sannu a hankali.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi kuma Allah bai sanya muku wani abu na kunci a cikin addinin nan ba. Kai idan Allah ma ya wajabta abu, sai farko dai abin da ya wajabta yana da sauƙi, sannan in ya wajabta sai aka samu ta wahala, to yakan sake sauƙaƙawa ko kuma ma ya dakatar da wannan hukuncin don a sauƙaƙa, don ka fahimci yadda sauƙi yake wato a rayuwa. Ba mutum ya ta haƙilo, yana ta haƙilo, yana wahal da kansa, yana jefa kansa cikin kunci da wato damuwa ba. A'a, yi sannu a hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gashe mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku ne, domin an halicci ɗan adam cikin rauni. Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku, da haka ku karɓi sauƙi na Allah ɗin, domin ɗan adam shi ɗabi'arsa halicce shi yana da rauni. Kuma Allah ce kar ku kashe kanku, kar ku kai abin da zai galabaitar da ku, ya jigatar da ku. Alhalin shi Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya kasance mai jin tausayi ne da jin kai gare ku a cikin wato al'amuranku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. ‘Yan wa musulmi, ku taho tare da ni mu ji wato irin ta goma shi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutumin mai kyan hali, mai sauƙin hali, mai taushi, wanda wato za a iya magana da shi, kuma wanda abubuwansa komai da sauƙi ciki, don mu gane mu ɗauka. Kar ka zama dukan wani damusa ba mai iya maka magana. Kar ka zama mai mugun kaushi da an maka magana da ka jefa bakan magana. Kar ka zamanto wani majahulul hali, wani mutum da ba za a iya harka da shi ba. Al'amuranka kuma komai kunci ne da wahala. Ɗauki abin sannu a hankali. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi wanda wasu malamai sun ce hadisi ne wanda yake mai kyau, ya ce bana ba ku labarin wanda ya haramta gabarin azabar wuta ba, wanda ko kuma wacce wuta ta haramta a kansa, shi haramun ne, wuta ba za ta taɓa shi ba. Bana ba ku labarin wannan ba. Wataƙila wani zai tunanin mutumin da kullum yake sauke alƙur'ani ne, mutumin da kullum azumi yake, kullum dare tsayuwa ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta haramta akan dukkan wani musulmi na kirki wanda yake makusanci ga mutane, kusa yake ga mutane, kusa yake ga mutane, bai nesa da su, kusa yake, bai jin cewa shi ya fi su, bai kyamarsu, bai abin nan. Ɗaya kenan. Wanda yake kuma mai sauƙi, mai sauƙin harka. Inda ka zo za ku yi sauƙi, aka ce wane, aka ce to Allah sa dai ku wanye lafiya a wannan harka. Don wane wai in ka shiga kuma sai da hali, ba wai maganin cuta ba, yakan iya cin mutunci, yakan iya kaushi, yakan iya baƙaƙen magana, ma'ana ya hassalar da kai abubuwa ba su daɗi ba. Ya ce shi ne dukkan wani mutum kusa yake ga mutane, harkokinsa kusa yake ga mutane, haka lamuransa suke. Kuma wanda yake mai sauƙi, biyu kenan. Sufafin huɗu annabi ya faɗi, sai ce mai taushi, mai taushin hali. Kuma kar ka ɗauka cewa taushin hali rauni ne, ba rauni ba ne, shi ne ma ƙarfin. Duk wani mai hanci ne to mutum ne mai rauni, mai ƙarfin shi ne wanda ke mai taushi. Kuma a ƙarshe sai ya ce mai sauƙin tafiya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bana ba ku labarin wanda ya haramta ga wuta ba kuma wuta ta haramta gare shi, shi ne dukkan wani mutum wanda yake kusa da mutane, kusa da an neme shi za a same shi, harka komai babu wani abin nan, mai sauƙi, mai taushin hali, mai sauƙin tafiya, shi kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ka zama to mai sauƙi, kar ka ɗauki abin da zafi, ma'ana ɗauki rayuwar sannu a hankali, kar ka ɗauke ta da zafi. Addinin ma an ce ɗauke shi a hankali, kar ka ɗauke shi da zafi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wani hadisi da wasu malamai sun ce eh, shi ma hadisi ne mai kyau, wato ya ce wannan addini yana da ƙarfi, Da haka ku shige shi sannu a hankali da taushi, mana kar ku tsananta wa kanku. In ka ce a aini a masha Allah, aini kullum a sati sai na azumi duka, haka ranka Allah ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Ko ka ce ni na samu abu duk abin aljuna kawai, haba me mutum zai riƙe? Eh, yadda muke da mawadatan nan macuta, ni na samu dubu kawai gashi an jima za ka rena kanka. Mana komai ka yi sannu a hankali, kaɗan ba da kaɗan, masu haƙi su masu samu kaɗan, kuma don ka ga yadda ne za ka yi. Amma ba ce ka zama kuma makeke-makeke ba, ko mutum ya zama zumbuli ta bakin wai sunan wani sunan shi zumbuli kakan marowata. Kar mutum ya zama wannan. To saboda haka ba kuntatawa, ba matsawa, ba jefa kai cikin kunci ko wahala. A cikin ruwayar Bukhari da Muslim daga hadithin Aisha ta ce ba a taba ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zaɓin abubuwa guda biyu ba face ya zaɓi mafi sauƙi sallallahu alaihi wasallam. In dai an ba annabi Muhammad zaɓin abubuwa guda biyu, to a ciki in zai zaɓin sai ya zaɓi mafi sauƙi, sauƙi matuƙar ba saba wa Allah ba ne, ma'ana matuƙar ba laifi ba ne. Ba a taɓa ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaɓin abubuwa guda biyu ba sai ya zaɓi mafi sauƙi matuƙar ba laifi ba ne. In laifi ne to shi ne mafi nisantar mutane ga barin wannan abin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rama wani abu da aka yi masa shi a karan kansa ba don an ɓace shi ko an cuce shi ko masu awala, a'a, sai dai in an keta wato hurumin Allah, alfarmar addininsa, to sai wato ya yi horo saboda Allah alaihi salatu wassalam. Wannan shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana faɗi har yanzu alaihi salatu wassalam. To don haka alaihi salatu wassalam har yanzu wato yana faɗi cikin hadisi, Allah mai taushi ne, Allah mai sauƙi ne, mai sauƙaƙawa ne, yana kuma son taushi da sauƙaƙawa, kuma yana bayar da alkhairori masu yawa akan tausasawa da kuma sauƙaƙawa akan abin da in an tsananta ko an sa kaushi da tsanantawa da wuce gona da iri wanda Allah bai bayarwa da kuma bai bayarwa akan wani abu akasin haka. To da haka ai Allah kaga daga sunan Allah akwai al-Latif, Allahu latifun bi'ibadihi wa huwa al-latiful khabir. Saka Allah shine tausasawa ne, rafiq, yana da tausasawa, yana da sauƙaƙawa, kuma yana son ayi, kuma duk abin da ka sauƙaƙa to Allah sai ya baka abubuwa mai yawa da yawa ta cikinsa. Amma in kai akasin haka sai ba zai bayar ba. Wata rana akwai wani sahabi, wato Ashajju Abd Qais. Ashajju Abd Qais ya zo wurin manzon Allah Annabi Muhammad. Cikin hadisin tsawonsa, wato tawaga ce za ta je wurin Annabi. Da suka taho shi Ashajju Abd Qais yana cikinsu. Shauran da suka ga Annabi wato sai suka kasa saboda marmari da ƙauna da san wato a ce sun je wurin manzan Allah, ai suna zuwa suka wuce. Shi Ashajju Abd Qais sai ya ɗauki dabbarsa sai ya ɗaure ta, sai ya ɗauko burgami. An san burgami ko? Jaka, irin yar jaka. Ya ciro burgaminsa, ma'ana jakarsa, sai ya ciro abu sai ya karkaɗe jikin, sai ya karkaɗe karkaɗe, ya goge fuskar, sai ya gyara komai, sai ya ɗauko wata riga sai ya sa, sai ya tafi sannu a hankali wurin Annabi Muhammad. Sannu annabi na kallonsa, shi bai sani ba. Da ya je wurinsa sai ya ce, inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah. Kana da wasu ɗabi'u biyu da Allah yana son su. Ya ce, mene ce? Alhilmu, iya haƙurin kame rai ko da kana son abu, wal'anat, dan ka yi sannu a hankali. Kana da juriyar kama zuciya kuma kana yin abubuwa sannu a hankali. Na ganka kana cewa kai Kano to ga Annabi shi ya yabe shi.
Saboda haka komai ba a san ɗan irin yan hayaniya. Ka gani haka hayaniya babu kyau. Musulunci babu hayaniya, komai ana yi so ka samu ka nutsu, komai za ka yi a ci. Shi yasa daga cikin mafarallan sallah shine akwai nutsuwa a ciki, ana son ka samu nutsuwa a tilawarka, ana so ka samu nutsuwa, ita ce tadabbur, ko ba haka ba? A azkar ɗinka ana so ka samu nutsuwa, a addu'o'inka, mu'amalarka da iyayenka, manyanka, ana son nutsuwa. Shi yasa ka ga musulmi cikin irin wannan rikici, ba babba ba yaro, yaro zaki babba, wanda bai san to abin an bar karantarwar ne. Allah ya tsare mu tabaraka wa ta'ala. To kun ji abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce. Annabi cikin wani hadisi alaihi salatu wassalam yake cewa tausasawa da sauƙaƙawa cikin al'amura ba sa kasancewa cikin al'amura sai al'amuran sun zamanto sun yi ado. Duk abin da ka yi shi sannu a hankali, to abin ado yake yi. Amma ba a cire cikin abu sai abin ya yi muni, sai ya yi muni. Sauƙi, ‘yan uwa musulmi, sauƙi. Ka sa ka zaɓi kalmomin da za ka yi magana da mutane, ka yi abubuwa, ana son ladubba masu kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya kuma taimake mu. Shi yasa cikin wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake umartan mu da mu zamanto masu faranta rai. Kada ga wannan ce, "A ai wani da ya zo sai dai a'udhu billahi." Dan zai zo da wani mummunan zance, zai zo da wata mummunar shi. Kullun magana ba ka jin magana sai magana mai tsanani, ko magana ta kuntatawa, ko magana ce wacce ba ta da kyau. Kyautata zato, zaɓi maganganun da za ka faɗi su zamanto wanda suke masu dacewa, suna da muhimmanci ƙwarai, ‘yan uwa musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sai Annabi ya ce, ku riƙa sauƙaƙawa, kar ku riƙa ƙuntatawa. Ku riƙa sauƙaƙawa, kar ku riƙa ƙuntatawa. Ku riƙa kuma faranta rai da labari, kar ku riƙa kore mutane. Kar ku riƙa kore mutane. Mutum ka ce, "Kai, wannan addini za ka ji al'amarin ba, wai kai za ka iya kaza kaza kuwa. Mu ma da muke musuluncin ya abin ya abin nan." Kaya ko wani ya zo ya karɓi musulunci, ya Rasulullah, ya ce Fatihan nan da aka ce in yi a sallah, ya ce ba zan iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to kar ka cewa subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mece ce yanzu kai in ka tashi kai subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar a sallah, arka ka tayi? Ba kai ba. Wajibin karanta Fatiha. To amma dubin da Annabi ya sauƙaƙe masa sallallahu alaihi wasallam, dan kar ka ce kai ma ka je daga masallaci, kai ma maimakon Fatiha za ka koma kana subhanallah. Yawa. Ka gane kowane bi kulli maqamin maqal, kowane bagire akwai abin da aka sanya za a yi a wurin. Ina fata a dubi irin sauƙaƙawa ne. Abubuwa ga sunan da yawa. Kaga yanzu da ake sanyin nan, wanda bai san harkar garin Jos ba, ai mutane sai ka ji wani ce, "Ai ni gobe zan wuce." Wani ma ya ce, "Ai ni garin nan sai dai in wuce." Bayan sanyin garin ma ba irin da da ba ne, wanda da sai a ma sai a ce kamar jaura ta wuce. Aka ce in ba ka yi taɓa ruwan sanyi, me za ka yi? Ka yi taimama abinka. Ka zo inda ka sauka ba ruwan rusho, ba ruwa a hita, babu komai. Ka taɓa ma randar sanyi ne balle ka taɓa ruwan. Aka ce ka yi taimamanka, shi kenan. An wuce wurin. Shi kenan. Saboda komai cikin sauƙi ne, sauƙaƙawa, sauƙaƙawa, yassarewa al'amura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu. Yan uwa musulmi, ku yi tunani, ku zurfafa tunani, ku zamanto masu hangawa don ku gane ita manufa ta addini. Mafi girman manufar ita ce sauƙaƙawa da yin abubuwa sannu a hankali. Sauƙaƙawa kanka don Allah, rage zafin. Duk abin da kake ko nema kake, ka rage zafi. In mutum ya zafafa da yawa sai ya je ta cin haram. In ya sauƙaƙa sai ya ci halal. Kuma haram ɗin bai iya wadatar da shi. Amma halal ɗin za ta iya sanya masa ya samu kuma nutsuwa da sauƙi. Duk abin da kake ɗauke shi sannu a hankali. Ko soyayya kake, ka yi ta sannu a hankali. Ko ƙiyayya ne ma ka ce ƙiyayya ma sannu a hankali. Komai ma za ka yi. Kun san mu addinin mu tsaka-tsaki ne, alwasat, alwasatiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana masifa. Allah ya yi mana bala'i. Allah ya yi mana cutattaki. Allah ya yi mana kunci. Allah ya yi mana damuwa. Kuma Allah ya yi mana talauci.
Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Akwai wani bawan Allah haka da ake ce masa bawan Allah, yana nan wurin Millionaires Quarters ɗin nan, ya rasu. To iyalansa suka ce yi masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya masa gafara. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi da duniya lafiya, Allah ya yassare mana al'amuranmu ya kuma taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Malam, ka daga.